Mutane dama a duniya sun cika da mamaki bayan da aka fitar da irin makudan kuɗaɗen da ƙasar Amerika ke kashewa a harkar tsaronta a duk shekara, wanda ya lunka irin kuɗin da ƙasar Iran ke kashewa asa sama da sau 60 a shekara. Sa'an nan wato zanga-zanga na ƙara tsananta a cikin ƙasar ta Amerika ta rashin nuna goyon bayan shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump domin ganin cewa an kawo ƙarshen mulkinsa a cikin ƙasar ta Amerika, yayin da Amerika dama ke ci gaba da yin wannan zanga-zanga, kuma wannan zanga-zangar na ƙara harzuka a cikin ƙasar ta Amerika. Kamin nan muna neman alfarmaku da ku yi mana liking kuma ku mana sharing wannan bidiyon, zalika ku ƙara haɗa mana da subscribing idan dai ba ku yi ba. Hakan zai ƙara ba ku ikon ganin bidiyo kamar a lokacin da muka ɗaura sababbin bidiyo kamar. Babban abin ban mamaki ne yadda ƙasar ta Amerika ke kashe maƙudan kuɗaɗe sama da dala biliyan 900 a duk shekara. A duk shekara ƙasar Amerika na kashe waɗannan maƙudan ne a iya harkar, wato harkar tsaron ƙasar ta Amerika, a inda kuwa ƙasar Iran take kashe maƙudan kuɗaɗen da ba su gaza dala biliyan 11 15 ba kacal, wanda idan aka juya idan aka yi multiplying waɗannan kuɗin, wato aka auna su, aka yi times ɗinsu, zai zamo kusan sama da kuɗin da ƙasar Amerika ke kashewa a harkar tsaronta ya lunka kuɗin da ƙasar Iran ke kashewa a harkar tsaronta sama da sau 60. Amma duk da haka ƙasar Amerika ta ƙwace kawai mulkin addinin Musulunci a ƙarƙashin ikon ƙasar ta Iran, ƙasar Amerika ta kasa yin wannan. Me ya sanya hakan ke faruwa? Kuma wani irin wato dubarar yaƙi ce ƙasar ta Iran ta yi amfani da shi wajen cimma wannan burin nata na hana ƙasar ta wato Amerika ta samu galaba a kanta? Tuntunin da ƙasar Iran ta kasance tana amfani da makamai masu linzami, wanda shine dalili wanda ma shine ke ƙara tada hankalin Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu. Kuma waɗannan makaman su ne suke yin tasiri, suna rusa sansan sojin ƙasar Amerika da ke yankin Gabas Tsakiya, wanda shine ma ya ƙara harzuka shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump har ya fara ikirari kan cewa nan da sati 2 zuwa sati 3 za a kawo ƙarshen wannan yaƙin, wato za su fice daga cikin wannan yaƙin, su bar ƙasar Israel kaɗai da ƙasar ta Amerika, wato su bar ƙasar Israel kaɗai da ƙasar Iran domin su yi wannan yaƙin su kaɗai. Wanda kuma idan aka yi haka, ta tabbata ƙarshen ƙasar Israel ya zo, ƙasar ta Iran za ta ƙara samun dama ta rugurguza ƙasar Israel, ta yi abin da wanda ma zai iya kai a shafe ƙasar Israel daga doron duniya gabaki ɗaya, wanda shine da dama daga cikin mutane suke burin su gani an yi a duniya. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe, ƙasar Iran da dama ta kasance tana amfani da wato makamai masu linzami waɗanda ba su da tsada, ba su da tsada, amma kuma sai cika buri. Duk inda har ma ta kai Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu a lokacin ma ya kuma yana gargaɗa ƙasashen Turawa kan cewa fa su yi iya waye su don ganin cewa fa sun farmaki ƙasar ta Iran, yake tsorata su, yake musu barazana kan cewa waɗannan makamai masu linzami na ƙasar ta Iran a duk inda aka ga damar wulla su za su kai, a duk gomi nisan guri idan aka harba su za su kai je gurin, kuma ga su ba wani tsada ne suke da ba. Ƙasar ta Iran ta yi amfani da wata basira wanda mutane dama a duniya sun kasa gane wannan. Makami ne mai matuƙar hatsari, makami ne mai biyan buƙata, amma kuma bashi da tsada, bashi da tsada ko kaɗan. Duk da irin raunin da aka yi wa ƙasar ta Iran, musamman ta ɓangaren tattalin arzikinta, da ƙasar ta Amerika ta yi amfani ta karya kuɗin ƙasar ta Iran suka faɗi warwas, ba su da daraja ko misƙalar zarratin. Amma duk da haka ƙasar ta Iran ta kasance tana samun galaba akan ƙasar ta Amerika wadda ke kashe maƙudan kuɗaɗe kimanin dala biliyan 900, dala biliyan 900, wanda kai ko mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya a halin yanzu, wato Elon Musk, bai mallaki waɗannan kuɗaɗen ba. To a duk shekara ƙasar Amerika na kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen a harkar tsaron ta kaɗai, a iya harkar tsaron ta kaɗai ƙasar Amerika ke kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen dala biliyan 900 a duk shekara. Kuma waɗannan kuɗaɗen, mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya gabaki ɗaya, Elon Musk, bai mallaki waɗannan kuɗaɗen ba, wanda haka zai ƙaruna maka irin girma da kuma maƙudan waɗannan kuɗaɗen. Sai kuma wato kuɗin da ƙasar Iran ke kashewa a harkar tsaronta a duk shekara sun kasance kimanin dala biliyan 15 ne kacal, wanda waɗannan kuɗin kimanin dala biliyan 15 kacal su, wanda su ne makamancin rabin kuɗin Dangote, ba ma iya kuɗin, iya rabin kuɗin Dangote ne kaɗai. Wato mutumin da ya fi kuɗi a nahiyar Afirka, rabin kuɗinsa ne kaɗai a duk shekara ne, kuma sai a duk shekara ne ƙasar ta Iran kaɗai take kashe waɗannan kuɗaɗen. Wanda idan aka lissafa waɗannan kuɗaɗen, magana ake fa kuɗin da ƙasar ta Iran take kashewa a harkar tsaronta a duk shekara ya lunka kuɗin da ƙasar ta Iran take kashewa a duk shekara har sama da sau 60. Amma duk da haka Ƙasar Amerika ta ƙwace wannan mulkin kawai daga ƙarƙashin iko na wato addinin Musulunci ƙasar ta Iran. Ƙasar Amerika ta kasa yin wannan. Hakan ya sanya ma ƙasar Amerika ke yunkurin ta kwashe komatsanta, ta kwashe kayayyakinta, ta yi gaba, ta bar ƙasar ta Israel da wannan yaƙin ta ci gaba da fafata, domin dukkanin alamu sun ce ƙasar ta Amerika ba za ta iya wannan yaƙin ba, domin sakamakon yadda take shugaban ƙasar Amerika Donald Trump yake samun matsin lamba daga majalisar ƙasar ta Amerika kan cewa fa ya fice daga wannan yaƙin, su bar ƙasar ta Israel kaɗai ta yi wannan yaƙin, domin dama ai ƙasar Israel ita ce ta tsokano wannan yaƙin. Ba zai yiwu a ce ƙasar ta Amerika tana shiga yaƙin da ba nata ba, ta je tana ana raunata tsaronta, ana kuma ga yaƙin duniya gaba, yaƙin duniya na gaba. Idan aka ci yaƙin duniya ya fara kuma ƙasar ta Amerika raunin ta yi, domin ƙasar Amerika, ƙasar Iran kamar suna zargin cewa ƙasar ta Rasha da ƙasar China suna amfani da ƙasar ta Iran ne, domin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da kuma wato sakataren harkokin tsaron ƙasar Amurka wato Marco Rubio ke faɗar cewa ƙasar Rasha ce take da ƙasar Rasha da ƙasar China su da suke taimakawa ƙasar Iran wajen ba su bayanan sirri da kuma maɓuya da kuma lagun ƙasar Amerika da kuma inda lagun ƙasar ta Amerika yake. Har ke zargi suna ma ƙasar Amerika ke zargi kan cewa kamar ƙasashen China ne da ƙasar Rasha ce suke baiwa ƙasar a Iran sirruka domin su karya ta, wanda idan an zo yaƙin duniya za su yi fatali da ita, su yi naga-naga da ita, su gama karɓe su fafa wato a matsayin ƙasa mafi ƙarfi a duk duniya gabaki ɗaya. To yanzu dai shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya ce nan da sati 2 zuwa sati 3 za su fice daga wannan yaƙin. Shin wani irin abu ne ke shirin faruwa? Duk da cewa shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya yi kirari kan cewa sun tura sojojinsu, kuma sojojinsu wanda suka tura sun gama isa a yankin Gabas Tsakiya domin tunkarar ƙasar ta Iran, amma kuma a ta ɓangaren ƙasar ta Iran sun bayyana cewa ku turo su, ina suke, muna jiran su, mun shirya tunkarar su, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi bayyana cewa eh, muna jiran su, idan dai kun shirya bayar da sojojinku, to lalle tabbas kun shirya bayar da rayuwar sojojinku, domin sojojinku idan suka zo cikin ƙasar mu ba za su koma ba, ba za su koma ba, sai mun tabbatar da mun ga bayan su. Tun ba yanzu ba shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewa a wato sojojinsu sun kama hanya daga ƙasar Amerika zuwa wato ƙasar Iran a cikin jirgin ruwa, amma har yanzu fa babu wani tabbaci kan cafi ga jirgin ga inda yake, sai dai wato kalaman da ƙasar Amerika ta fito ta fitar take faɗar cewa jirgin nasu ya isa a cikin yankin Gabas Tsakiya, amma kuma har yanzu babu wani farmaki daga sojin ƙasar ta Amurka. Kawo yanzu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cikin halin ɗarɗar na ficewa daga wannan yaƙin. Idan ya fice daga wannan yaƙin, hakan zai ƙara baiwa ƙasar ta Amerika, wato ƙasar ta Iran, ƙarfi. Idan ya bata ƙarfi, zai ba su iko a yi na na da ƙasar ta Israel. Kuma ƙasar ta Israel ta kasance kamar wani head office ne, kamar wani branch ne na ƙasar ta Amerika, kamar an karya wani sashi ne daga cikin ƙasar ta Amerika. Shi da zai sa ma ƙasar ta Amerika ke ci gaba da baiwa ƙasar ta Israel goyon baya, domin tana zama mata garkuwa a ta wani ɓangare. Idan ƙasar Amerika ta fice daga ta bar wannan yaƙi, ta fice daga wannan yaƙi, to tabbas ƙarshen ƙasar ta Israel ya zo. Kuma ƙasar ta Iran za ta ci gaba da yunkurin ta na mallakar makamin nukiliya. Idan kuma ƙasar ta Iran ta gama mallakar makamin nukiliya fito, ƙasashen yankin Gabas Tsakiya sun gama tsira, domin kuwa idan dai ƙasar ta Iran ta mallaki makamin nukiliya, ha sansanin sojin ƙasar Amerika ya gama karewa a yankin Gabas Tsakiya. Saudi Arabia, dole ne a zo a kwashe waɗannan sansanin sojin ƙasar Amurka, dole ne ma a kwashe su daga yankin Gabas Tsakiya, a kwashe su daga wato ƙasar Saudi Arabia, Qatar, Dubai, ina ina, dole Bahrain, duk sai an gama kwashe su, domin idan ƙasar ta Iran ta mallaki makamin nukiliya, ƙasar Amerika ta fi kowa sanin wace ce ƙasar ta Iran, za ta iya amfani da makamin ta na nukiliya, makamin ta ƙare dangi, ta harba wannan makamin ƙare dangi a duk inda ta so. Shi ne dalilin sa fa ƙasar ta Amerika take matuƙar shakkan kada ƙasar ta Iran ta mallaki makamin nukiliya. Amma fa ga dukkan alamu fa matsin lamba na ƙara yawaita, musamman da zanga-zanga ta ƙara yawaita a cikin ƙasar ta Amurka kan cafa ana neman shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi murabus daga mukamin sa na shugaban ƙasar ta Amurka. Yadda in zanga-zanga, wato asalin ƙasar ta Amurka ke ƙara yin wannan zanga-zanga, zalika in majalisu a ƙasar ta Amurka suna ƙara matsawa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump lamba kan cafa ya zama lalle lalle ya yi murabus, wato ya zama lalle ya fice daga wannan yaƙin. Ya zama dole ne kamin a raunata ƙasar ta Amurka, a mata raunin da ba za ta iya tashi ba, domin ƙasar China, ƙasar North Korea, ƙasar Russia suna kallon ƙasar ta Amurka, suna kallon yadda take motsi, take dashi.
To, me za ku ci game da wannan? A ganin ku, ƙasar ta Amerika da gaske take za ta fice daga wannan yankin, ko kuma kawai tana shirya wasan yara ne? Kar ku manta kuma da like kuma subscribing a wannan channel namu mai albarka domin ƙara samun wasu sababbin bidiyo a dukkan game da wani abu na wannan yaƙin ya ƙara samu, domin ku ƙara samun wasu sababbin updates. Kar ku manta kuma da like kuma da sharing domin wasu masu gani su ƙara amfana. Mun gode. Kar ku manta kuma da like. Allah ka mana jagora.